Lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, a cikin wannan karatu da za mu yi a wannan yammaci, zan yi bayani akan yacce mutum zai nemo signal akan blockchain ɗin BNB, wato Binance Smart Chain. To, da farko abin da za mu yi, ya kai mai bibiya na a wannan channel tawa mai albarka, za ka tafi Chrome, ko kuma idan kana da DEX Screener a wayarka. Dalilin da ya sa zan yi wannan bidiyo shine na ga yanzu kusan trending ya fara komawa kan Binance Smart Chain. To, akwai wasu abubuwa da dama wanda ya kamata a ce mu haska muku shi, wanda za su taimaka muku matuƙa da gaske. To, da farko ga inda aka sa DEX Screener nan na zagaye, sai ka taɓa gurin. Idan ka taɓa gurin, kasancewa akan BNB muke so mu yi analysis ɗinmu, to aka iya taɓa wannan gurin da aka sa explore. Idan ka taɓa shi, sai ka maida, okay, sai ka maida blockchain ɗin ya zama BNB, yauwa, ya zama BNB, okay. Sai ka taɓa blockchain ɗin, sai ya koma kan BNB, ya koma kan Binance Smart Chain. Sai ka taɓa, okay, sai ka taɓa ya zama ya koma kan Binance Smart Chain. To, ita Binance Smart Chain gaskiya ba wai blockchain ba ce ba kamar Solana blockchain. Blockchain ce wacce idan mutum yana so ya yi trading a wannan blockchain ɗin, ya kamata a ce ya duba abubuwa da dama masu muhimmanci. Bacin ka gama bincikenka, hatta security na wannan tokens ɗin sai ka bibiya, yauwa. Saboda akwai wasu abubuwa wanda me ake ƙirƙirar contract akan wannan blockchain ɗin, wanda za kamar programming ne, sai a ce a yi executing ɗinta akan ta yi kaza, kar ta yi kaza, kar ta yi kaza. Wanda wannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci. To, yanzu ga shi a nan za mu ɗauki wani coin sunan shi Limitless. Limitless ga shi nan na zagaye. Limitless ɗin nan ya kai wajen awa 17 da ƙirƙira. Za mu ɗauke shi insha Allahu. Za mu yi cikakken bayani a kai, sannan kuma me za mu yi yacce ake analysis. To, da farko abin da za ka yi idan ka zo Binance Smart Chain za ka yi analysis, abu ɗaya za ka fara dubawa, ka tabbatar volume. Idan digging za ka yi, ka tabbatar volume ya riga da ya fi market cap na wannan coins ɗin. Ka tabbatar volume ya riga da, gashi nan inda na zagaye, ya riga da ya fi market cap na wannan coins ɗin. Sannan ka tabbatar, saboda su Binance Smart Chain kamar da su Ethereum da Base Blockchain, za ka iya gani wani zubin liquidity ɗinsu ba a kulle yake ba, a buɗe yake, amma me ko kuma me ba burning ɗin shi aka yi, blocking ɗin shi aka yi, amma me za ka iya zuwa ka duba ka ga tsawon lokacin da aka ɗauka da kuma lokacin da za a iya wannan buɗe liquidity ɗin. To, yanzu za mu ga wannan, ka ga wannan total liquidity lock 100%, sannan burning ɗin shi aka yi, ga kuma wallet ɗin da aka riga aka yi burning ɗin shi. To, ka ga a nan ba ka da matsalar liquidity. To, sannan abin da za ka zo ka yi bacin ka gama duba wannan, ka duba volume ya fi market cap, sannan ka duba liquidity, sai ka zo sai ka duba wajen transactions, chart and transactions. Abin da aka duba a chart and transactions, sai ka mai da shi 15 minute time frame, tunda coins ɗin gaba ɗaya 17 hour yake da ƙirƙira, saboda a nan ne za ka gane yaya chart ɗin shi ya taso, sannan kuma da all time high ɗinsa da ya taɓa kaiwa, sannan kuma yanzu a nawa yake. Wannan ma yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma da mai yauwa, to ka ga wannan coins ɗin, sai ka tsuke chart ɗin haka. Ka ga wannan coins ɗin haka da ya tashi haka, ka gani har sai da ya taɓo all time high ɗin dala kusan 700,000, amma yanzu ya dawo 270 da wani abu. Kuma in ka duba ka ga transactions gashi nan yana hawa akai akai. To, nan gurin da aka sa top traders, ana nufin inda na zagaye wanda suka fi kowa yin trading da kuma samun riba akan wannan tokens ɗin. Nan kuma ana nufin holders kenan, wanda suke riƙe da wannan coins ɗin. Idan ka duba wannan coins ɗin, zaka ga yana da community matuƙa, saboda me akwai mutum 2,079 da suke a cikin wannan coins ɗin. To, zaka taɓa, zaka zo haka. Ok, bara mu dawo nan wajen transaction, wanda shine a nan zaka duba ka ga, zaka ga top holders. To, yanzu top holders ɗin, kaga wannan wallet ɗin tana ɗauke da 2.2, 2.22%, wannan tana ɗauke da 2.18%, wannan tana ɗauke da 2.09, wannan tana ɗauke da 2 point, wanda idan muka tattara za mu ga gaba ɗaya wannan coins ɗin gaba ɗaya top holders ɗin abin da suke riƙe da shi bai fi 14% ba. Sai kuma nan gurin an sa others, su ne ragowar mutum 2,000 da wani abu, su suke riƙe da 70 wannan percent, wanda in aka haɗa da wannan gaba ɗaya da liquidity, Wallet za ka ga gaba ɗaya 28% ne kenan. To wannan ita ce liquidity wallet. Za ka ga liquidity wallet ɗin an kulle liquidity wannan coins ɗin a me? PancakeSwap ko a PancakeSwap aka kulle liquidity ɗin. Tun daga gurin liquidity nan ma aka iya dubawa. Sannan liquidity providers ɗin mutum biyu ne. To sai ka dawo nan gurin. Bacin ka dawo nan gurin, sai ka taho nan ƙasa, sai ka taho nan ƙasa nan gurin, ka gani nan gurin gashi an ce go plus security. Shine za ka ga akwai wasu bayanai na security check wanda mai ta nan ne za ka gane wannan coins ɗin security smart contract security ɗinsa daidai yake, an ƙirƙire shi akan daidai, babu wani audit ɗinsa, duk wani report da yake kansa daidai ne, ko kuma me, a'a, akwai wasu problems wanda yake ɗauke da su. To sai ka taɓa nan gurin inda na taɓa haka, ka ga su wannan su ne bayanan. To wannan bayanan za mu ɗauki kowanne ɗaya bayan ɗaya mu yi su, wanda me ya kamata kowanne ka kula a kansa kafin ka sai coins a kan wannan blockchain ɗin ta BNB. To da farko akwai buy tax. Shi wannan buy tax ɗin wani irin haraji ne wanda me ake ɗorawa akan bacin gas fee akan dukkan wallet da ta siyi wannan tokens ɗin ko ta yi transfer shi ko kuma ta siyar. Ana caje wannan haraji ne komai ƙanƙantar wannan tokens, komai yawan shi wanda ka siyar. Sannan wannan harajin ana amfani ne da shi ko dai a ci gaba da gina wannan project ɗin, ko kuma a taimakawa irin kamar guraren da yaƙi ya cin musu, ko flood irin ko earthquake, girgizar ƙasa da shauransu. Wannan shine dalilin da yasa ake cajar buy tax. Haka shi ma sell tax. Sai tax modifiable. Shi kuma abin da ake nufi da tax modifiable shine za ka iya ka canja wannan tax ɗin. Ka gane? Za ka iya ka canja wannan tax ɗin. Ka canja shi kamar yanzu a ce ana caje 2.5% na abin da ka siya na tax, sai a zo a ce za a iya canja shi. To wannan coins ɗin aka ce no, babu tax modifiable. Sai external calls. External call, akwai wani external call a kansa? Kaga shi ma babu. Shi kuma ownership renounce. Wallet ɗin da aka ƙirƙiri coins ɗin ko kuma dev ɗin da ya riga ya ƙirƙiri coins ɗin, yes, an riga da an san shi. Ka gani? Sannan hidden owner, wanda yake da wannan coins ɗin, wanda ya ƙirƙire shi ya ɓoye kanshi baya so a gan shi, aka ce no, ya bayyana kansa. Sannan open source, open source shi ma kaga yes ko. Sai honeypot. Shi kuma honeypot wani irin tsari ne wanda ake ƙirƙira coins, wanda ake ƙirƙirar smart contract security a kan shi. Shine idan ka siya wannan coins ɗin zai ta tashi, amma fa ba ka taɓa iya siyar da wannan coins ɗin ba. Kuma developers suna yin wannan abu ne saboda wasu kar a dumpa musu project ɗinsu, wasu kuma zalunci ne. To duk wannan command ne, kamar wannan umarni ne wanda ake ƙirƙira smart contract a kai, wanda idan aka ce mata eh ta yi honeypot, to za ta yi. Wannan coins ɗin idan ka siye shi ka je siyarwa fa, to ba ka taɓa siyar da shi ba. To kaga aka sa honeypot, no honeypot, babu honeypot a kansa. Sai kuma proxy contract. Aka ce abin da ake nufi da proxy contract shine kamar a ƙirƙiri contract address guda biyu. Ɗaya ya zama na scam ce, kamar duk kalarsu ɗaya, kamar a ce ɗaya scam ce ɗaya kuma mai kyau. To sai a je a ƙirƙiri scam saboda jama'a idan suka je suka siyi waccan scam ɗin sai su faɗa trap. Shine proxy contract. Sai aka ce no proxy contract, shi ma babu. Sai mintable. Sai aka ce mintable, za a iya minting bacin ainihin initial supply, kamar a ce supply ɗin shi 350 ne, sai a ce a million, sai a ce to za a ƙara daɗa wannan ɗin shi, za a ƙara daɗa wannan coins ɗin a kai. Sai aka ce a'a, shi ma babu mintable. Sai transfer possible. Sai aka ce kamar idan a misali abin da ake nufi da transfer possible shine idan ka siyo coins ɗin nan ka ajiye shi a wallet ɗinka, idan ka zo za ka yi transfer shi zuwa wata wallet, za a baka ko ba za a baka ba? To kaga aka ce shi ma no. Sai trading cooldown, shi ma sai aka ce no. Sai cannot sell all, shi ma no. Wai kamar a ce idan ka siya ba zai yiwu ka siyar gaba ɗaya ba, a'a, babu. Sai owner can change balance. A wanda ya ƙirƙiri coins ɗin zai iya canja balance ɗin, shi ma ka gano. Aka ce has blacklisted. Shi blacklisted shine kamar a ce wata wallet ta siya wannan coins ɗin da yawa.
Idan ta siya wannan coins ɗin da yawa, sai a ce to wannan wallet ɗin an yi blacklisting ɗinta, bata isa ta sai da shi ko ta yi transfer shi ba, shi ma no. Sai kuma has whitelisted, a shi kuma a ce akwai wasu wallet wanda su kamar a ce shafaffu da mai ne, idan suka siya wannan coins ɗin su za a bar su su je su siyar su ci karensu ba babbaka, shi ma aka ce has whitelisted no. Sai aka ce is anti-whale, is anti-whale. Ka gane, kamar idan whale suka siya ba zai yiwu su siyar ba ko kuma ba su iya zuwa su yi trading akan wannan coins ɗin ba, shi ma sai aka ce no. To wannan abubuwa ne masu muhimmanci wanda ya kamata a ce ka duba su ɗaya bayan ɗaya, kamar yacce na yi bayani a wannan bidiyo. Ka tsaya ka duba su ɗaya bayan ɗaya, ka tabbatar duk wannan matsaltsalin babu su. Sannan sai aka ce holders yana da mutum 2,000 da wani abu. Sai LP holders, wanda suke riƙe da liquidity ɗin, mutum biyu ne. Na farko akwai PancakeSwap V3, sai kuma ɗaya wallet ɗin. Sai creator address, wannan address ɗin gashi, shine wanda ya ƙirƙiri coins ɗin. Sai creator balance, shi ya riga da ya siyar ma. Sai kuma owner address, wannan shi kuma shine address ɗinsa. Sai owner balance, bai da ko guda ɗaya, ya riga da duk ya siyar. To wannan shine bayani daga Go Plus Security. To bacin ka duba wannan bayanin, zaka kuma ka iya taɓa wannan shi ma Quick Intel. Quick Intel ɗin nan wani page ne wanda me wani site ne wanda ake zuwa a analysis, sannan kuma suna da Telegram bot wanda yake supporting ɗin wajen 17 blockchain. To shi ma gashi nan, duk abubuwan da ya generating zaka ga shi ma babu wani problems. To bacin ka duba na Quick Intel, okay, na Quick Intel, to zaka iya ka duba, okay, na Quick Intel ga Token Sniper, shi ma ga honeypot is menene, aka ce no issue, babu honeypot. Dama ga abin da suka fatsari: open source yes, honeypot no, proxy contract no. Gashi nan duk babu. Sai wannan shi ma wani site ne, wannan Token Sniper ɗin, wanda idan ka tafi zaka iya zuwa site ɗin. Na farko zaka ga dukkan bayanai masu muhimmanci, wasu vital information, har da iya lokacin da aka ɗauka na wannan kulle liquidity ɗin. To bara mu yi baya saboda na ji lokacin sallah yana tahowa. To bacin ka gama duba wannan, ka gama duba wannan abubuwan duka, ka gama duba wannan, sai ka tafi X ɗinsu. Bacin ka tafi X ɗinsu, a nan ne za ka je ka ga handle ɗinsu na Twitter. Ok, za ka je ka ga handle ɗinsu na Twitter, wanda mai ake cewa akan handle ɗin nasu. Gashi nan handle ɗinsu. Shi wannan blockchain ɗin za ka ga ba kamar wai Solana blockchain ba ne da aka zo ka ga coins yana da community irin mai yawa. Ka gani, kuma ana samun sauƙin rug pulling, saboda me? Dole sai ka kashe kuɗi mai yawa kafin ka ƙirƙiri coins wanda aka zuba liquidity, ba kamar blockchain ɗin Solana ba wacce mai auto liquidity ne da wannan banzayen guraren ƙirƙirar ɗin. Yanzu wannan ka gani, za ka duba ka ga mutum 2,600 awa 4 da ya wuce, suna update akai akai. Kai dai abin da aka zo ka duba kenan. Sannan kuma me da me ake cewa, ka ga wani ya samu times 113 a kansa, ya shige shi tun yana 1,000 da wani abu. Ka gani, za ka dudduba gani. Idan ka dudduba wannan duka ka gani, ka ga ka samu wasu bayanai a ciki wanda suke sun gamsar da kai, ka ringa dubawa ka ga me ake ce musu a comment, su waye suke yin comment ɗin, normal mutane ne ko kuma social influencer, wanda ba a so social influencer su ringa comment. To sai ka dawo. Idan ka dawo za ka iya ka duba handle ɗinsu, ka iya ka duba handle ɗinsu na Telegram, gashi nan shi ma idan kana so ka duba. To bacin ka gama duk duba wannan abubuwan, sai ka kwafi contract address ɗin. Idan ka tafi contract address ɗin, sai ka tafi Telegram. Idan ka tafi Telegram, za ka yi searching ɗin bot, ga su nan guda biyu. Na farko, ko dai ka yi amfani da TTF bot, bara mu yi amfani da TTF bot. Idan ka yi pasting ɗin shi haka, shi ma zai maka generating ɗin bayanai sosai wanda har snipers zai nuna maka. To ka ga abin da yanzu za ka tsaya ka kula da shi a nan gurin. Ka ga deployer a external contract, shi kuma ya ce deployer a external contract. To sai ka duba nan gurin MC 200 da wani abu, liquidity 12%, LP lock 100 bond, tax 0. Ka gani, gas fee duk gashi nan, maximum transaction no, ba zai yiwu a ce wai in ka siya ba ka yi transaction ba. To yanzu mu abin da za mu duba a nan gurin, na farko za mu duba mu gani, ka ga bundles, ga bundles nan, sai ka taɓa gurin bundles. Ka gani aka ce wallet sold, wallet transfer babu.
Bundles a kansa nan gurin. Kaga wannan shi ma zai taimaka maka ka samu bundles, bayanai masu bundles akai. To babu bundles, sai ka taɓa holders. Idan ka taɓa holders, abin da za ka yi, za ka je ka yi on-chain analysis ne. Ka gani, ga su nan, su ne top 10 holders nan gurin. Kowane in ka je, bara mu gwada muku mu gani, ku gani. Za ka tafi blockchain. Idan ka tafi blockchain explorer, a nan ne za ka duba wajen holders ka gani yaya awa nawa yake riƙe da wannan tokens ɗin, yaya transfer wannan coins ɗin da duk wannan in transfer shi ko kuma kaga ga holders nan. Kaga to ita wannan blockchain ce wacce take da matsala, sai ta wannan. To nan ma za ka dudduba ka gani, ka ga on-chain analysis, yaya holders ɗin suke, behavior ɗin holders ɗin tun daga wannan ta farko har zuwa ta 10 nan, sai kai musu. Bacin ka duba wannan, sai ka duba bubble map. Ok, bubble map ba zai duba a nan ba. To bara mu kwafi contract address ɗin, sai mu tafi mu duba bubble map a wani bot ɗin na daban. Idan ka dudduba nan gurin, ka daɗa samun bayanai a nan, akwai bot da yake za ka iya PIRB view bot. Shi ma wannan za ka ga wannan, za ka ga bubble map. Yanzu wannan gashi nan. A nan gurin za mu daɗa ƙarin bayani bacin bubble map. Na farko, wannan abin da ake nufi da shi jet kenan, shine kamar halayya na wannan top 10 holders ɗin na wannan coins ɗin. Idan aka ce akwai jet, akwai chads. Su jet su ne wanda idan suka siya coins ba sa iya riƙe shi, wani bai fiye kwan ɗaya ba, biyu a hannunsu zai siyar. Sai kuma chads, su kuma chad su ne suke riƙe coins da kyau, ba sa siyarwa. Sannan kuma akwai fresh wallet. Fresh wallet ita ce wallet ɗin da take sabuwa, aka buɗe wannan, aka tura wannan coins ɗin saboda ko dai a yi mai rug pull ko kuma a yi dumping ɗin shi. Sai kuma nan gurin, abin da ake nufi da wannan, ana nufin 50 wallet early buyers, su ne wallet guda 50 wanda suka riga kowa siya wannan coins ɗin. To su ma aka iya dubawa ka gani, ka ga wani kalar wallet ne suka riga kowa siyan wannan coins ɗin. Ka gani, ga su nan. Kaga aka ce summary, wallet guda 50 da su ne suka fara siyan wannan coins ɗin, duk sun riga da sun siyar. Idan ka ga ja, yana nufin sun siyar gaba ɗaya. Idan ka ga, to a nan za mu ga, ka ga ja, duk sun siyar. Sai kuma wannan masu yellow sun sai da wasu percentage ɗin. Sai kuma holders zero. Sai wannan masu green, masu ruwan kamar me kenan, suka su sun yi transfer ne, sun yi transfer daga wani wallet zuwa wallet. To nan za ka iya ka taɓa kowace wallet ka ga bayanan da yake ciki, ka gane? Haka su ma wannan chart ɗin za ka iya ka taɓa kan kowanne. Daga nan kuma shine bubble map. Yauwa, ka ga chart ɗin nan, ka gani, ka gani, shine chart kenan. Ka ga wannan su ne masu saki da wuri, jet ko jet masu saki da wuri, chad kuma. To kaga a nan za ka ga jet su ne 19% suke da shi, sai kuma 46% za ka ga gaba ɗaya chad ne. Sai fresh wallet 2%, sun riga da mai su wannan su ne sababbin wallet. Average holding time suna iya kwana 9 kafin su sake shi. To nan kowane abu in ka taɓa za ka iya ganin wallet ɗin nan. Sai kuma nan shi kuma bubble map ne, yanayin yacce interconnected aka samu haɗaka tsakanin wata wallet da wallet, ka gani? To a nan za ka gani bubble map ɗin shi fresh ne. Wannan wallet ɗin ba ta yi transfer ba. Cluster wallet ɗin nan aka ga duka ba su yi transfer ba, bubble map ɗinsa fresh ne. To bacin ka gama duba wannan, yauwa, sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa nan kuma. Nan abin da yake nuna maka, yana nuna maka top 10 holders ne. To a nan top 10 holders ɗin gaba ɗaya in ka kalla za ka ga fresh wallet, babu fresh wallet ko guda ɗaya. Da a ce da fresh wallet, za ka ganta da wannan 'yar alama, wannan 'yar shukar a jiki. To babu fresh wallet saboda nan ba kalar Solana blockchain ba ne ba. It hardly ka ga an yi rug pull a nan gurin, gaskiya ba a fiye rug pull ba. Sai wannan alamar lema ana nufin airdrop. Za ka taɓa, za ka gani idan shi dev ɗin da ya ƙirƙiri wannan coins ɗin ya yi airdrop ɗin, ya rarraba wa mutane wannan coins ɗin, sai ka yi tracking duka ka gani, ka ga menene yake cewa a cikin wannan. To bacin ka gama, nan kuma whales kenan. Nan idan kana so ka ga whales nawa ne wanda wallet ɗinsu ya kai, wani za ka ga dala 100,000, 500,000, 100,000, miliyan 7.
Za ka iya ka taɓa ka gani akwai whales a cikin wannan coins ɗin. Sannan daga ƙarshe wannan shine tax kenan, haraji. Yanayin yacce haraji yake akan wannan, ka gani. Ok, nan bubble map ne ya ci gaba da generate. Ka gani, babu airdrop, babu airdrop akan wannan coins ɗin gaba ɗaya, ba airdrop ba. To bacin ka duba nan gurin, sai ka zo sai wannan shi ma ka iya ka duba ka samo bayanai a kai. To bacin, yawwa, ka gani whales, ka ga whales kenan, whale map kenan, wannan whale map ne ya buɗe. To bacin duk ka gama duba wannan bayanan, ka tabbatar ka samu isasshen information a kai, information ɗin ya yi maka. Nan kuma idan kana so ka ga chart ne nan gurin. To bacin ka gama duba wannan, sai ka zo sai ka sake komawa cikin DEX Screener. Idan ka koma cikin DEX Screener, nan kuma abin da zaka yi shine za ka je za ka nemi entry a ina ya kamata. Ka gani, su ba kalar Solana blockchain ba ne ba. Inda a Sol ne za ka iya gani ai rug pull. Gashi nan da volume sosai a kan shi, har yana dala 200,000. Bacin duk ka yadda da wannan bayanan, ka gama dubawa, ka duba wannan, to sai ka zo sai ka duba ka gani a ina ya kamata ko kuma me a entry zone yake. Idan a entry zone yake, to kawai sai ka kwafi contract address ɗin. Idan da bot za ka yi amfani, sai ka je ka yi amfani da bot. Idan da OKX wallet za ka yi amfani, sai ka je ka yi. Idan kuma me da Aave.ai za ka yi, sai ka je ka yi swapping, sai ka je ka siya na iya abin da kake so ka siya akan wannan tokens ɗin. Wanda wannan shine ƙarshen takaitaccen karatun nan namu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To ka gani, za ka ga kusan ma coins ɗin ma ka ga a entry yake, a support yake, a support yake, saboda ya taɓa kai wani all time high yayyo baya. Allah ya sa mu dace. Idan kai sabo ne a wannan channel tawa, idan ka zo ka kalli bidiyon mu, muna buƙatar ka taimaka mana kai mana subscribing. Idan kuma kai tsoho ne, kai mana liking, sannan ka yi share saboda wasu su amfana. Na gode.